Ne. Bari in ba ku wani labari a taƙaice. Lokacin da Turawa suka zo ƙasar nan, suka buɗe makarantu, aka zuba 'ya'ya, aka yi ta karatu, sai suka ce wai iyayenmu jahilai ne. Ma'ana a zo a kafa makarantar yaƙi da jahilci. Sai Aminu Kano ya ce a'a, sai dai yaƙi da koyar da rubutu da karatu, amma ba yaƙi da jahilci ba. Ba mu da jahili a Najeriya ko ɗaya. Duk wanda zai iya saƙa mafici, wanda zai iya fafe ƙwarya, wanda zai iya yin ludayi, ya yi galma, ya yi allura, ya basilla, ya matse fata, ya yi rini, ya yi saƙa, ya yi alewa, ya yi jima, ya yi su, ya yi noma, wannan ba jahili ba ne. Sai dai a ce bai iya rubuta, bai iya karanta ba. Sai kawo wani misali, ko ya faru ko bai faru ba dai ya kawo a matsayin misali. Wai profesa ne ya je can ƙasar Turai ya karatu, to ya zo garinsu sai an hau jirgi, an yi fito ake isa garin. Da ya zo bakin masu kwale-kwale, sai ce mai kwale-kwalen, "A nawa za ka tsallakar da ni?" Sai gaya maka kuɗin, sai ce, "Ba ni rasit." Da ya bashi ya ce, "Ba ni rasit." Ka san mu a Turai komai sai an karɓi rasit. Ni ai ba iya rubuta. Kai yanzu jahili, rasit ɗin ma baka iya rubuta ba, ka da rasit, ka zauna kai ta zama jahili. Ya ce, "Allah baka haƙuri, prof." Aka hau jirgi, da aka je tsakiya sai igiyar ruwa ta kawo, sai ruwa ya fara tambal, jirgi ya fara tambal tambal. Sai mai fito ya ce, "Jama'a, kowa ya jira ya ƙarasa, igiyar ruwa ta kawo." Mutanen ƙauye kowa iya ruwa, kowa sai kaga sulum ya kama iyo. Aka ba prof shi kaɗai a cikin jirgin ruwa yana tambal tambal. Sai wanda ya ce masa, "Yaya, duro mana." Sai ya ce, "Wallahi ban iya ruwa ba." Ya ce, "Amma ka yi asara, duk karatunka a ciki ba iya ruwa. To nawa za ka biya tsallakar da kai?" Sai suka yi tsada da shi. Sai ce, "Baka tambayi rasit ba kuma." Ma'ana kowa da ranarsa. So kasancewar.